Haɗari ne mai mota ya buge shi yana saman keke. Da ya buge shi, kahin mutane su kawo, yadda ya hito ya ga halin da yake ciki, sai ya ɗauka shi ya kaɗa shi nan kwalbati cikin gota, sai ya tsere. Ko da mutane na taho, ba a san shi ba, ba a san shi ba, sai ga makwabci ne ya taho, sai ya ce ya san shi. Shi ya ɗauke shi an ka tafi an ka kai shi asibiti NMC. Da an ka kai shi NMC, kwanan mu 5 can, sai sun ka tura mu Sokoto. Da sun ka tura mu Sokoto, an ka tahi an ka yi aune-aune da hoto, sai sun ka ce kuma hayo waje sai an yi wani hoto wanda aka gane matsalar shi, in ta aiki ce a yi mai aiki, in ta magani ce a aza shi ga magani. Mu kuma ba mu da hali, ko abin da muka za mu ci muna nema. Tunda ko zuwa Sokoton da an ka yi, mutanen arziki na yi karo-karo an ka kai shi. To ba na komawa balle a koma.
A masu kallon mu, na san duk mai bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun ɗora mai hoton wannan baiwar Allah tare da wani dattijo wanda yake matsayin mijinta, wanda wani azzalumi babban mota ya buge, wanda bayan ya buge shi kuma ya tsere ya tura shi a cikin kwalbati. Wanda al'umma sun ka zo sun ka diba halin da yake ciki, an ka gan shi, an ka gane shi, an ka ɗauko shi, an ka kawo shi gida, ganin cewa bai rasu ba a lokacin. Wanda bayan an kawo shi gida, kasancewar babu halin kai shi asibiti, bayan an kai shi nan ta Yariman Bakura, an ka kuma dawo da shi nan wata asibiti da ake cewa Federal Medical Center Gusau. Daga nan an ka tura su a wata asibiti da ke Udut. Wanda bayan an mai aune-aune da taimakon al'ummar da yake rayuwa tare da suwa, sun ka tara mai 100,000 ya je asibitin. Wanda saboda babu halin da za a ci gaba da jinyar shi a can ne, babu kuɗin, ya sa dolen dole an ka dawo a nan Gusau. Wanda bayan an zo Gusau, ɗaya daga cikin 'yan uwan shi, ko in ce 'yarsa, ta kira ni ta sanar da ni halin da mahaifinta yake ciki, wanda na zo na mashi bidiyo a lokacin, kamar yadda kun ka gani, kamar haka mun ka ɗora muku a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Wanda alhamdulillah wani bawan Allah mai suna Sani Usman ya ga bidiyon ya kira ni, wanda ya turo min kuɗi naira 520,000, ya ce a kai baba asibiti. Cikin kuɗin nan ne ya ce naira 140,000 a tura ma wani bawan Allah, naira 175,000 a gina wata rijiya saboda Allah, kamar yadda ni faɗa a baya. Wanda saura kuɗi naira 205,000, wanda a lokacin da kawo kuɗin shekaran jiya, a ranar ba aiki, kuma an riga an sa musu cewa ran Talata su koma asibitin, wanda babu kuɗin shi yasa ba su koma ba. To kuma ya kasance mun kasa sai a ranar Talata za a wuce asibitin, kasancewar ana hutun sallah, ko an je ba za a diba shi ba. Wanda bayan mun zanna cewa sai Talata in ta zo mu wuce asibiti da sunan yau kenan, a shekaran jiya sun ka kira da daddare cewa jikin baba ya matsa. Wanda na ce a je asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, wanda bayan an je can an kai shi, ko da safe aka wayewa Allah ya karɓi abi nai. Wanda jiya al'ummar musulmi an mai jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanada a wannan unguwa ta Gidan Dawa a garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda alhamdulillahi bayan kammala wannan jana'iza, na kira shi wannan bawan Allah da ya ba mu waɗannan kuɗaɗe, inda na sanar da shi cewa ga halin da ake ciki, wannan dattijo Allah ya karɓi abunsa. Wanda kai tsaye shi kai nai ya tuntuɓi al'ummar da sun ka ba da waɗannan kuɗaɗe domin sanar da su halin da ake ciki, wanda sun ka ce a miƙa waɗannan kuɗaɗe ga waɗannan bayan Allah. Wanda muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga waɗannan bayan Allah da sun ka ba da waɗannan kuɗaɗe. Ma'ana Anty Aisha da Anty Maryam da yaransu Fahad da Usman da sauransu. Waɗanda waɗannan bayan Allah su na ba da waɗannan kuɗaɗe naira 202,000 da kuma Sauran kuɗi naira 175,000 na gina rijiya wadda muka gina ta domin al'ummar wata unguwa da ke nan cikin garin Gusau su ci gaba da shan ruwa. Haka zalika da kuma naira 140,000 da sun ka ce mu tura ma wani bawan Allah. Muna roƙon Allah saka musu da alheri, shi kuma wannan dattijo Allah ya biya shi da gidan aljanna. A baba, ga waɗannan kuɗaɗe, muna roƙon Allah ya ji ƙan baba da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna firdausi a makoma tai. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika a muna musulman kirki masu yin aiki a nagari. Baba, ga waɗannan kuɗaɗe daga waɗannan bayan Allah.
Allah ya biya su. Allah shi rufa musu asiri duniya da kiyama. Kuma Allah ya shirya zuri'a, ya sa musu albarka. Mun gode, mun gode ƙwarai. Allah ya biya.
To baba, Allah ya ji ƙan baba da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna firdausi ce a makomarsa.
Amin, amin.
Muna gode Allah.
An gode, Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri. Allah saka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.